Idan ya zamanto wanda za a ceta kafiri ne, bai musulunta ba, to fa innaha la tuqbalu fihi shafa'a. Ranar alkiyama wannan kafiri bai da ceto, ko da kuwa mahaifinka ne, bai da ceto. Shi yasa za ku ga Annabi Ibrahim ya buƙaci ceton mahaifinsa, Allah ya hana shi. Ko Allah ya hana shi, inda yake cewa: "Ya abati la ta'budu shaytana, inna shaytana me kana lirrahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka azabu min arrahman fatakuna lishaytani waliya." Har dai zuwa dai ƙarshe ƙarshe ya ce: "Wallahi la astaghfirannaka ko innahu kana bi hafiya, wa a'tazilukum ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'ai rabbi shaqiya." Duk da abin da zai nema na ceton mahaifinsa, amma tunda mahaifin nasa ya zama kafiri, to sai ya zama da cewa ba yi da ceto ranar alkiyama. Dama daga cikin sharaɗin ceton sai ka mutu da imani. Zunubai ne dai in kai wanda za su kai ka wuta, to shine ceton za ta amfane ka a hana kai ka wuta saboda zunubinka. Amma tun farko ma baka shigo da'irar musulmi ba, ba magana cewa za a cece ka ranar kiyama. Don haka ba wanda zai cece ka. Haka na Abu Talib, kaga bai da ceto. Idan da zai samu ceto, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece shi. Annabi ya yi yunƙurin ya cece shi, sai aka samu matsala. Allah sai ya ce tunda bai mutu da imani ba, to babu wannan magana ceton. Da haka duk da kasantuwa akwai mutanen da suke katsalandan kan babin ilimi da babin imani, suna so da ƙarfi da yaji sai sun wa Allah gyara sun kai Abu Talib aljanna. Eh, za mu ce gyara, ba za mu ce mu suke ma gyara ba, Allah suke wa gyara. Domin duk wanda zai kawo maka wata hujja kan cewa Abu Talib musulmi ne kuma zai tafi aljanna, to wannan hujjan ba ta zo daga Allah ba, ta zo daga manzo Allah ba, daga bakin shi ta zo. Abinda zai baka mamaki da lalacewa mutane a yau, da ilimi ya lalace, kana maganar aya, kana maganar hadisi, wani wai zai zo ya kafa maka hujja da baiti. Ina maganar aya, kana kamun baiti cewa wai ita ce hujjan ka cewa Abu Talib musulmi ne. Wai ya ce: "Raditu bi anna dina Muhammadin min khairil adyanil bariyati dina, wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta wasada fi turabi dafinan." Wai wannan baitin ita ce ta shafe ayar da ta ce ba shi cikin musulmi. Wannan baitin ita ta shafe ayar. To in dai da hankali da sani ya kamata, ta ya za ka zo da baiti ya shafe abin da yake maganar Allah ne da maganar manzo Allah? Aya ta ce: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Abin mamaki, wannan aqidar wanda muka san su da ita ɗan Shi'a ne, amma saboda yanzu lalacewa da gurɓacewan imani, yanzu har wasu 'yan ɗariƙo sun kama ka'in da na'in sun riƙe. Abin mamaki, wannan limamin ta na Central Mosque aka mai tambaya mai hukuncin mutuwar makoma Abu Talib. Abin mamaki, madadin ya je straight forward ya yi jawabi, sai ya dinga kwane-kwane. Na ce to ko shi ma aƙida shi ta ɗan rabe shi ne, tunda su kaɗai ke da wannan aƙidar game da cewa Abu Talib musulmi ne. Amma da wace ayar da kuma wace hadisin? Kowane sahabi yana da shekaran da ya musulunta da kuma sababin musuluntarsa. Shi Abu Talib yaushe ya musulunta? Wata shekara? Amma ya fito ya ce dai wasu dai wai magana ce ta saɓani. To da wa aka yi saɓani? Da Allah? Da mutane? Ko kuwa da wa aka yi saɓani? Wai magana ce ta saɓani, wasu dai suna ganin cewa kaza kaza. Ko biya haka, ai akwai matsala. Ya ilimi ya zama haka? Ya malamai suka zama haka? Shin za mu wa Allah gyara ne? Ba za mu wa Allah gyara ba. A ko kuwa shi yanzu Abu Talib ya kai Annabi Ibrahim daraja ne? Ya kai Annabi Ibrahim daraja ne? Da Allah ya kai mahaifinsa wuta kuma ka yadda? Ya ce kuma dan wuta ne da nassin Alkur'ani. Ya kira sunansa ya ce dan wuta ne. Ka yadda da mahaifin Annabi Ibrahim ya tafi wuta, amma ba ka yadda Abu Talib ya tafi wuta ba? To da Abu Talib da Annabi Ibrahim Khalilullahi, wa ya fi daraja wajen Allah? Kaddara kaddara ma musulmi ne, wa ya fi daraja wajen Allah? Banda fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad shine namba ta ɗaya a wajen Allah. Bayan fa Annabi Muhammadu fa ba kamar Annabi Ibrahim. Dan shine badadin Allah, wa takazallahu Ibrahima khalila. Ya aka kai da wancan baka yarda da wannan ba? Me yasa baka ci gyaran Allah a can ba? Hatta fa wancan ayar fa da Allah ya magana Annabi Ibrahima, akwai fa masu tawo yanzu. Wasu na cewa mama ya fansa ne, wani wani kawo kawo sa ne. Allah fa ya ce abihi, abihi. Wani zai ce yaƙin ake nufi ba. Iz qala li abihi, sai da Allah ya ce me? Azara. Dan ya kara maka. Yace ya abati, ya abati, ya kai sono cikin Qur'ani. To wani ya zo ya yi tafsiri ya ce ba ku gane ba ne, shi Allah ba baban shi ne, Allah haka. To yanzu tsakanin kai da Allah, a qul antum a'lamu me amin. Haka mu ba mu da shakka kan duk abin da annabi ya faɗa da abin da Allah ya faɗa. Yawa, duk abin da ya zo mana a haka za mu tafi. Ba za mu je lahira Allah yana tuhumar mu mun ga nasi kirikiri mu kauce masa saboda son ranmu ba. Saboda haka wannan ceton ba zai tabbata akan kafirai ba. Allah ta'ala, Allah ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Kafirai kenan. Mali zalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Babu ba wani azzalimi makusanci ko wani mai ceto da za a yi wa biyayya ya samu zaman samun ceto ranar kiyama. Fal kafiru laysa fihi shafa'atun abada. Duk kafiri ba yi da ceto har abada. Wa ammal mu'minu, amma shi mumini, fa inna shafa'ata thabitatun fi haqqihi idza adina Allahu azza wa jalla. Shi ko mumini lalle shafa'a cetonsa ta tabbata idan Allah ya izini. Wa a'zamu shufa'i wa sayyidu shufa'i, ceton da tafi girma ran kiyama da shugaban masu yin ceto huwa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad. Falahu shafa'atun khassatun bihi, annabi Muhammad yana da ceton da take banta da shi. Wa hunaka shafa'atun yashtariku fiha wa huwa wa ghayruhu. Amma akwai ceton da annabi zai shiga ciki, akwai wanda su ma za su shiga su ceto irin tasu da matakinsu. Qauluhu, da inda ya ce wal imanu bi shafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lil muznibin al khati'in yawm al qiyamah wa ala sirat. Imani ga da masu ga zuwa ga masu wa zunubi suka yi kuskure suka saba wa Allah ranar kiyama, mutum ya imani da cetonsu, annabi zai cece su, wa ala sirat, kuma annabi zai ceto, kuma za a ceto hatta akan sirati. Ar-rasulu huwa a'zamu man yashfa'u yawm al-qiyama. Annabi shine babban wanda zai ceto ran kiyama, bal innahu yashfa'u fi ahli al-mawqif kullihim. Kuma annabi zai ceto ga dukkan waɗanda suke tsaye a filin hisabi. Fa inna Allaha yurihum, lalle Allah zai hutar da mutane min al-mawqif, daga wannan tsayuwa da za a yi mai tsanani. Kusan tsayuwar kiyama babban tsayuwa ne. Iya tsayuwar kiyama in aka ba mu da ita mun shiga uku. Ka duba yadda za a sha wahala. Wa yuhasibuhum, haka Allah zai zo musu hisabi. Ka duba tsayuwar da za a zo a yi, shekara nawa ana tsayuwa, Allah bai ce wa kowa komai ba. Yanzu mutanen da suka mutu shekara nawa suke kwance a kabari ba a tashe su. In an tashe su kuma, ka duba abin da zai biyo baya a gaban Allah. Ana tsaye, Allah bai ce wa kowa komai ba. Kowa yana cikin gashi, yana cikin azaba. Ba wanda zai magana rana, ba wanda ake saurare. Ranar sa annabi ne a gaba. An fahimta? Li'annahu yatulu alaihim al-mawqif. Wannan tsayuwa zai tsananta ga mutanen da suke filin hisabi. Ma'addanki shadid, tare da kunci mai tsanani da zai samu mutane. Wal harri shadid, da kuma wato ainihin zafi da zai riski mutane tunda za a sako da rana daidai sitin kan mutane. Subhanallah. Ka duba ranar nan, tsakanin da ita yanzu mil nawa ne? Tsakanin ranar da muke sha yanzu mil nawa ne? Ka duba yadda muke kuka cewa rana yayi yawa. Har wasu ƙasashen ma idan rana ta tsananta za ka ga har narka motoci yake, ya narka kwalta, ya narka mota. Ba ɗan adam ɗin da ya isa ya fito a rana. Gwamnatin rana ma takan declare ranar ta ce kowa kai ya fito aiki. Wannan rana ne kuma tsakaninmu da ita mil nawa? Idan rana ta rana za ga har kwano ƙara yake ƙas saboda zafin rana. To amma ranar Allah ya ce za a sauko da ita saman kan mutane.
Ga zafi yayi zafi, wal atashi shadid, sannan ga kishin ruwa mai tsanani, subhanallah. Wal khawfi shadid, ga tsoro mai tsanani dan baka san ina za a kai ka ba, wuta ko aljanna. Iya wannan ya ishe ka masifa. Kana tsaye, kai ba a ce maka ga ina inda zaka ba, kai ba a ce wuta zaka ba, kai ba a ce aljanna zaka ba, dole ka tsorata. Ya dolo alaihimul mawqif. Annabi ya ce, mala ya ce wannan tsayuwa zai tsawaita wa mutane, mawqiful hashri, tsayuwar kiyama wanda za a tashi mutane, fa yataqaddamuna ila ulil azmi min rusul, sai su fara zuwa wajen manyan manzannin Allah ana neman kamun kafa. Yatlubuna minhum an yad'u Allah an yurihahum min al-mawqifi. Za su je su riƙa roƙon annabawan nan, manya-manyan annabawa na kusa da Allah, dan Allah ka je ku je ku samu Allah ya hutar da mu daga wannan tsayuwa. Wannan fa tsayuwar fa imma ila aljanna wa imma ila nar. Yan wuta ma sun kagara, amma wutan za a kai su a kai su, tsayuwar ta yawa. Yan aljanna suna cewa yan aljanna za a kai su a kai su, amma tsayuwar ce ba su. Da yan wuta da yan aljanna kowa ya gagara cewa a gaya wa Allah a zo kai a yi ta tawatsi. In wuta za a kai su a kai su wuta, in aljanna za a kai su. To ka duba, ita kanta tsayuwar azaba ce, ita kanta tsayuwa azaba ce, ana neman mafita. Kuma wallahi wallahi innahu la haqqun misla ma annakum tantiquna. Wallahi gaskiya ne kuma sai ya faru, ba labari ba ne. Wallahi al'azimi, yadda muke faɗan wannan haka zai faru ra'ayal aini, kowa zai kuma shaida wannan, ba ma shakka game da wannan. Da haka kawai ka shirya marana. To saboda haka wannan lokaci idan an zo, fa ya'tuna ila Adam fa ya'tadhirun, fa ya'tadhiru. Duk mutane sai su tungu su tafi wajen Annabi Adam. Ana zuwa wajen Annabi Adam sai ba da uzuri, ya ce shi ba zai iya ba. Dan ana ganin cewa a to shine babba daga cikin Abul anbiya a wannan, ya zama baban mutane baki ɗaya, bani wato ubayin Adam baki ɗaya. Suna zuwa sai ce ba zai, sai ce ba zai iya ba. Wa ya tuna ila Nuhin fa ya'tadiru. Duk mutane bayan sun tafi wajen Annabi Adam sai a tafi wajen Annabi Nuhu. Ana zuwa sai a kokawa Annabi Nuhu halin da ake ciki, shi ma sai wa sai ce shi ma yana ganin ba zai iya ba. Annabi Nuhu shine annabin farkon manzo da Allah ya turo. Za su je su same shi, ya ce ba zai iya ba. Wa ya tuna ila Ibrahim, daga nan sai a tanguma a tafi wajen Annabi Ibrahim, fa ya'tadiru. Suna zuwa sai ba da uzuri, ya ce shi ma ba zai iya ba. Wa ya tuna ila Musa, sai su tafi wajen Annabi Musa, fa ya'tadiru, shikenan shi ma sai ya ba da uzuri. Wa ya tuna ila Isa, haka nan su tafi wajen Annabi Isa, fa ya'taziru, dukkan su sai su ba da uzuri. Wa ya tuna ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To an je ƙarshen kes, tunda an je wajen wa me duka baki ɗaya, Annabi Muhammad. Fa yaqulu, sai ce ana laha. Suna gaya mai sai ce to kun kawo kukanku inda za a share muku hawaye. Yau ni ke da wannan ceton, yau ni ke da ita. Sallallahu alaihi wasallam. Summa ya'ti, daga nan sai ce kowa ya kwantar da hankalinsa. Sannan sai tafi can gaban Allah, wa yakhirru sajidan tahta al'arsh, sai je faɗi wa Allah sujuda a ƙarƙashin al'arshin Allah. Yana faɗuwa, li'annahu la yashfa'u li ahadin illa bi iznillah, saboda ba wanda ya isa ya ba da ceto ranar sai da izinin Allah. Fa huwa yakhirru sajidan wa yad'u rabbahu. Annabi zai faɗi wa Allah sujuda ya kira Allah, hatta yuqalu lahu, yana ta'addu'a hatta yuqala lahu, har sai an faɗa wa Annabi Muhammad, ya Muhammad. Sai Allah ya ce masa, ya Muhammad, irfa ra'saka, dago kanka ya kai Muhammadu, wasal tu'ta, roki duk abin da kake so za mu baka, washfa tushaffa, ceci duk wanda kake so ka ceta za mu baka ceton. Fa ya'zanu Allahu lahu bishafa'a, daga nan ne sai Allah ya bashi izini ya je ya ceto. Fa yashfa'u fi ahli al-mahshar, daga nan ne sai Annabi ya dunguma ya je filin hisabi ya dinga ɗiban tarin al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Ai za ka yi fatan kana ciki ko? Yawa, za ka yi fatan kana ciki. Daga nan ne Annabi zai je ya dinga wa dama sai da aka tambayi manzo Allah cewa duk yawan al'umma nan da ake magana a ceto ceto ceto, kai in ka je kiyama za ka gane al'umma tunda suna da yawa, kai Muhammadu kai guda ɗaya.
Sun tambayi manzo Allah ya zai ya gane al'ummarsa, tunda akwai al'umma Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Isa, waye, dukkan su, duk annabawan nan kowa yana da tarin jama'arsa. To Annabi Muhammad yana jama'arsa. To shi Annabi Muhammad a cikin tarin jama'an nan na da hisabi da to ina ya zai gane mutanensa? Kawai sai Annabi sai ya kalle su ya ce, to ya kuke ganin lamarin? Wannan mai sauƙi ne. Ya ce mai sauƙi ne. Ya ce idan kuka hango dawakai, ya kuke gani idan akwai dawakai baƙaƙe? Kun san dawakai ai, dokuna baƙaƙe. Bari muku Hausayin Abuja. A cikin dokunan sai ka hango farin doki ƙwaya ɗaya, za ka gane farin doki ko ba za ka gane shi ba? Annabi ya ce to haka zan gane ku ranar alkiyama a cikin al'ummomi, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zan gane ku ne da guraben alaula. Inda kuke alaulan nan, nan zai ta haske yana kyalkyali. Ya ce duk inda na ga al'umma ta sai na gane su. Annabi ko bai taba ganin ka ba, yana ganin ka zai ce wannan dan al'umma na ne. Saboda haka Annabi kawai sai ya je kwaso jama'a. Ina ce dai kuna jin wannan karatun. To za mu zo wani babi ai. Shi fa Annabi kun je yadda ya je ko kun ga yadda ya je nemi cutan. To akwai wanda yana nan shi ma shi kawai tashi a bulus ne, shi ba ma sai ya bi wannan ƙa'ida ba, shi ceton zai yi kawai ba tare ma da Allah ya sani ba. To idan an zo gaba ta gaba zai gaya muku ko su waye. To sai ki cewa fi an yantaqila ko fi an yantaqilu min al-mahshar ila al-hisab. Shikenan sai su kama hanya daga wannan filin tashi da aka tashe su da kabari zuwa filin hisabi. To kun ga a nan fa ba a je wajen hisabi ba, an tashi jama'a ne daga kabari ayi tsuru tsuru, ba a je filin hisabi ba. Wai nan fa an nemi sauƙi ne kafin a je filin hisabi. Wa hadhihi hiya shafa'atul uzma allati faddalahu Allah biha 'ala al-khalq. Wannan shine ceto mai girma wanda Allah ya fifita halitta da su. Qala ta'ala, Allah ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan. Kai Muhammadu, lalle ka tashi cikin dare kayi ƙoƙarin yin sallar dare. Laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kai ta roƙon wannan shafa'atul uzma din har Allah ya taimake ka ka samu maqaman mahmuda. Ita ce roƙon da Annabi ya mana. Annabi ya ce ku taya ni roƙon maqaman mahmuda. Ya ce ku taya ni, akwai matsayi da nake nema a wajen Allah ran kiyama. Annabi ya ce amma ina neman taimakon ku da addu'a. Shine addu'an da yake so duk in an kammala kiran sallah kai, domin Annabi ya samu wannan. To muna yi kuwa? Ko kawai an gama kiran sallah kawai shikenan sai dai mu shigo mu yi sahu. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ba innaka la tukhliful mi'ad bi inganta ba. An bayyana? To wannan addu'a Annabi ya ce ku yi min, ku taimake ni in samu wannan matsayi. To shi kuma annabin sai aka ce ya dage da sallar dare. Wannan shi yake nuna maka in kana neman matsayi a wajen Allah sai ka hada da sallar dare. Sai ka hada da sallar. In dai abin da kake nema yana da muhimmanci ko, to ka dage da sallar dare. Cikin sauƙi Allah zai yanko maka ita. Shi yasa wani mai ta'alim ne yake faɗa ko? Yace tarumul izzata summa tanamu laylan. Eh? Tarumul izzata summa tanamu laylan. Sai ce wal jununu fununu, wal jununu fununu. Yace man talaba al izzata, ina ji haka ya ce, sai ce sahiral layali. Tarumul izzata thumma tanamu laylan wal jununu fununun. Duk mutumin da yake neman ɗaukaka da wani matsayi a wajen Allah, ya ce to ka tashi cikin dare ka gaya wa Allah. Kana neman ɗaukaka da buƙata a wajen Allah sannan ka kwanta ka yi bacci kuma kana tsammanin buƙata ta zo, sai ce to hauka ma kala kala ne. Ko kuwa? Eh? Ko kuwa? Ai da gaske ake abu, in dai da gaske kana son abu a wajen Allah, ba maganar kawai ka ce Allah ba na ba ne. Ka tashi cikin dare, to lokacin ne ake samun Allah a daidai. To ka ji wannan matsayin wajen Annabi, Allah ne da kansa ya ce in kana so ka samu, ya ce to ka tashi wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan.
Laka tashi cikin dare kai ta ƙoƙari, abinda sai ka shekara 20 kafin ka same shi, in ka dage da sallar shekara 1 sai ka samu abin.